Ya ne kin yi kin san mutuwan shi?
Shi
Baba, amma bayan mutuwan shi, ya ne da kin ji abun ya maki, Baba Paul Kindet?
A, ni?
Eh.
A mutuwan shi?
Eh, ya ke kin ji da kuma da kin ji, sai ya jikinki ya miki kuma ya kika bi kika yi amfani da shi?
Kai, ban ji shi, ban same shi da sauƙi ba. Don lokacin da ba yi da lafiya ma muna wurin shi. Sai rana muna zaune, na ji shi gaskiya ban same shi da sauƙi ba, kuma na ji a jikina yanda abin ya bani sosai, ban same shi da sauƙi ba a mutuwan shi.
To bayan haka, da lokacin da shi baba da ya fita ya bar nan kenan ya koma ƙasashe daban-daban. Lokacin da ya je ya fara koyon su maganan wa'azi da baiwan da Allah ya mashi, ya sake dawowa gida ya zo ya fahimtar ma mutane wanda ba su san Allah kai sosai ba, ko ya zauna ne a can bai dawo ya zo ya ma mutane a nan wa'azi a gida ba?
A lokacin da shi ya zama mai wa'azi, sukan zo nan ai da mutanensu, sun zo suna wa'azi a nan, suna wa'azi a gari. Amma duk wa'azin da yake yi, mutane suna tuba, amma ba nan garin ba. Shi ma da kanshi ya ce, bawa ba yi da daraja a garin shi, sai dai a garin waɗansu. A nan a cikin gari, duk waɗanda kuka gansu su masu bi ɗin nan, daga kauyuka ne, kauyuka shine suka shiga a gari. A cikin garin ba su karɓa ba, domin sun karɓi musulunci ne da farko. Don sun riga sun kori Turawa da farko, to sai bakake Hausa sun zo, sai suka zo suka ce, "Yawwa, wannan 'yan uwanmu ne." Sai suka shiga da musulunci, maganan wa'azin sallah a wurin.
Amma akwai abubuwan da ya zo ya faɗa muku da lokacin da yake wa'azin wanda kun ji ko wanda ya gaya muku wanda kun ji kuma ya faru?
Mu?
A misali.
Eh.
Kamar me?
Yanzu abubuwan da ana yi a lokacin, maganan Allah ya riga ya faɗa kuma ya gaya ma mutane. Ya yi magana kuma a cikin Jos. Ya ce idan kun ki za ku gani abin da zai faru a nan a Jos. Bayan mu mun tafi abinmu, za ku ga abin da zai faru a nan a Jos. Domin a lokacin, shugabannin police manyansu ba su yarda da wa'azin shi ba, gashi mai bi ne. Su manya duka, sarakuna, su wane ne, su shugabannin kasa suna ce zai kawo rikici a kasa. Don haka faɗin gasken da shi yana faɗa su ma ba su yarda ba. Ya ce to ko kun ki kun so za ku zo ku gani.
To kuma da bayan mutuwan shi abubuwa da yawa da ya faɗa sun faru kenan.
Kwarai, ko yau ma mu muna nan muna tafiya, idan mun zauna da waɗansu za ka ji su ba su san ka ba, amma za ka ji su suna cewa, "Hai, maganan Paul ɗin nan ya riga ya cika nan, ya riga ya cika. Abun da da ya faɗan gashi nan, ana gani, ana ji."
To bayan zuwan shi gida da ya zo maganan bishara, akwai wanda sun jajjefe shi da yake ba sa so, ko ba wanda ba su jefe shi ko sun bar shi da yake ba sa so ji sun tafi ba?
A nan ba su jefe shi ba, amma sun zazzage shi. Ba su jefe shi a nan ba, amma sun zazzage shi. Amma wani wuraren sun jajjefe su da yawa.